الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، أمواء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة نيجا وتن بقوي وتن رجب كينانكو hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 12 a Gregorian calendar 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na 21 daga cikin jeren giyar karatukan littafin Al-Mukhtasarul Mufidu fi dala'ili aqsamut tauhidi na babban malami Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri alaihi rahmatullah al-mutatabi'a. Allah ya haɗa mu da Malam Abdulrazzaq samun rahamar mu a gurin Allah subhanahu wata'ala. Yau babu ɓata lokaci za yi a cikin sa babu shi. Allah Abdullahi kunna mun fankan sama na ɗin nan da Allah. A babu wata aya ko babu wani abu da ainihin wato bai nuna kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala kuma asma'ihi wa sifatihi. Malam ya ce, wa fi bayani dilalatul Qur'ani ala anwa'i tauhidi. Game da bayani akan dalilai da hujjoji da suka zo a tauhidi akan nau'ukan tauhidi, ya qulu al-allamatu ibn malam mai analysis, malami uban malamai, ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya masa rahama ya hada mu da shi a aljanna, yana faɗa ba'da an zakara anna kulla ta'ifatin tusamma batilaha tauhidan. Bayan yayi magana akan cewa kowace ƙungiya ko kuma kowaɗanne mutane da suke da'awar su musulmi ne kuma su a Ahlus sunna ne, to suna da'awar kuma cewa abubuwansu na ɓarna da hayaniyarsu tauhidi ne. Da Allah yanzu ka kalli 'yan ɗariƙu, duk ɓarnar da 'yan ɗariƙa suke in suka tayi su ma ce maka tauhidi ne, ko ba haka ba ne? Duk ɓarnar da suke he su ce maka su ma Allah suke kaɗaitawa, su ma Allah ne abin bautarsu. Amma fa inda za ka je ka ji maganganun da suke yi, wa tauhidu minhum bari'un, babu tauhidi babu su, sun raba kafa sun raba gari da tauhidi wallahi. To shine Ibnul Qayyim bayan ya kawo wato kowace ƙungiya da irin barnar da take yi, da barnarta kuma tana kiran abin da take na barna tauhidi, sai ce wa amma tauhidul ladhi da'at ilaihi rusul ko da'at ilaihi rusulullah, amma asalin tauhidin da manzannin Allah suka kira mutane zuwa gare shi, wa nazalat bihi kutubahu, kuma wato ko kutubihi, littattafai suka sauka game da wannan tauhidin, fawara a zalika kullihi, yana bayan abubuwan da ƙungiyoyin banzan nan suke ambatawa a matsayin tauhidi. Na fata an fahimci magana. Yanzu idan ka je ka sami 'yan shi'a a cikin littattafansu, rukunnan tauhidin da mu muka yadda da su, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tahujjul baita, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi. To su zaka ji a cikin waɗannan Wasu ma babu su, ba su yarda da su ba, ba sa ciki, amma kuma sai su shigo maka da abin da yake ba haka kuma yayi zo a cikin Qur'ani ko sunnar Manzon Allah ba. Domin daga cikin rukunan tauhidansu akwai al'imamatu, shugabanci, limanci. Sai ka yarda da limanci ka cikakken musulmi. In dai baka yarda da al'imama ba, to kamar baka yarda da sallah ba ne a rukunan tauhidi. Da Allah, duk wanda bai yarda cewa Allah ƙwaya ɗaya ba ne ba a cikin rukunan tauhidi, ya karya wani ko bai karya ba? Har yanzu ba musulmi ba ne ko? To su kuma suna da wani abu mai suna imama. Su ma in baka yadda da hi ba, kamar yadda mu Ahlus sunna in baka yadda da waɗannan abubuwan da na lissafo ba, an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, to in ka karya ɗaya, tauhidin ka ya karye. To su kuma suna da al'imama. In ka ce baka yadda da imama ba, to su ma tauhidin ka ya karye. Amma in ka bar su, su ma suna kira ne zuwa ga meye wai suke faɗa? Suna kira zuwa ga tauhidi. To shine abin da Ibnul Qayyim yake raddi a kansa. Yace amma tauhidin da manzannin Allah suka kira mutane, wa nazalat bihi kutubihi ko kutubahu, kuma littattafan Allah suka sauka akan wannan tauhidin, fawara a zalika kullihi, ya saba wa abin da waɗancan ƙungiyoyi suke da'awa a kansa. Jama'a, kuna fahimta? Wa huwa naw'ani, wannan tauhidin ya kasu nau'i biyu. Shine tauhidun fil ma'rifati wal ithbati, shine tauhidin sanin Allah da kuma tabbatar da ibada ga Allah. Wa tauhidun fit talabi wal qasdi, da kuma tauhidin nema da kuma nufin Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. Sai malam ya ce fal awwal, na farko shine tauhidul ma'rifati wal ithbat, huwa haqiqatu zatir rabbi ta'ala wa asma'ihi wa sifatihi. Tauhidul ma'rifa, tauhidin sanin Allah, wal ithbat, da tabbatar da bauta ga Allah, shine haƙiƙar zatin Ubangiji subhanahu wata'ala, ka san shi ka kuma yadda shine Ubangiji, wa asma'ihi, kuma ka yadda da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa, wa af'alihi, da kuma ayyukansa, wa uluwihi, kuma ka yadda yana sama, fauqa samawatihi, a can burbushin samansa, san saman samansa, ala arshihi, kuma ya daidaita a saman al'arshi. Wannan shine tauhidul ma'rifati wal ithbat. Ina fata an fahimta. Wa takallumuhu bi kutubihi, da kuma maganganunsa da ya game da ainihin wato littattafansa da ya saukar, wa taklimahu liman sha'a min ibadihi, da kuma maganganun da yayi ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, irin Annabi Musa, wa kallama Allahu Musa taklima. Ina fata an fahimta. Walamma jaa Musa limiqatina, sai ce me? Wa kallamahu rabbuhu. To sai ka yadda da wannan. Wa ithbati umumi fadailihi, kuma ka tabbatar da dukkanin falalar Ubangiji da yi wa bayi ko yayi mana ta addinin musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Duk sai ka yadda da irin waɗannan. Ina fata an fahimta. Wa qadrihi, da ƙaddarar Ubangiji akan mutane. Wato ma'ana ba za ka zama cikakken mai kaɗaita Allah ba sai ka yadda akwai ƙaddara ta alheri ko ta sharri. Shine an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Ina fata an fahimta. Yawwa, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Duk wani abu da ka sani, Allah ya ce yana ƙarƙashin ƙaddara. Faqadarna fa ni'mal qadiruna. Allah ya ce faƙadarna, sai muka ƙaddara, muka hukunta, muka tabbatar. Fa ni'mal qadiruna, ma dalla da mu su Allah gwanaye a wajen ƙaddarawa. Ina fata an gane. To sai ka yadda da wannan ƙaddara din. Wa hukumihi, kuma sai ka yadda da hukuncin Allah, abin da Allah duk ya hukunta. Allah ya hukunta idan namiji yana da aure yayi zina, a me? A jefe shi. Haka ita ma mace ko a jefe ta. In kuma ba su taɓa aure ba, a musu bulala nawa? Eh, 100 dai, 100, ko ba haka ba?
To ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen, a ɓarawo in ya saci abin da ya kai rubu'u dinar, a yanke masa menene? Hannu. An gane? Da dai shauran ire-irensu. To dole kamar yadda ya zo a cikin farkon Suratul Hadid, ina fata an fahimta. To haka in ka karanta farkon Suratul Hadid, za ka ji irin waɗannan maganganu na Allah da ya tabbatar game da abin da ya shafi wannan nau'i na ainihin wato tauhidi. Wa surati Taha, haka kuma istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma, sai ce me? Wa ma tahta thara, sai ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, sai ce me? Allahu la ilaha illa huwa, sai ce me? Lahul asma'ul husna. Kaga farkon suratu Taha da me tazo? Da tauhidi jama'a. Tauhidin nan uluhiyya, rububiyya, al-asma'i was sifat. To haka in ka je Suratul Hadid, abinda zaka gani kenan, ayoyin farko sun nuna tauhidin Allah da uluhiyya da rububiyya da al-asma da menene? Da as-sifat. Allah ya ce ɗaha, ɗamal hannu ha babba, ko kuma ka ce ɗa'un ha'un, ko ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah ya ce ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce illa tazkiratan liman yakhsha, tunatarwa ne da wa'azi ga wanda ya ji tsoron mu. In dai mutum ya ji Qur'ani, to ya zama masa tunatarwa, zai taka tsantsan da lamarin mu, kuma ba zai saba mana ba ta yadda zai zamanto mun azabtar da shi. Ina fata an fahimta. Illa tazkiratan liman yakhsha. Kaga kenan in kaga kana wahala da alqur'ani, to kai ka wahalar da kanka, dan Annabi ba a saukar masa dan ya wahala ko ya wahalar da wani ba. Ko ba haka bane? Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Sai ce tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al'ula. Sauƙaƙƙe ne daga wanda ya halicci sammai da ƙasai da kuma abin nan ya halicci al'arda da ƙasa, was samawati al'ula, da kuma sammai madaukakiya. Ina fata an fahimci magana. Kaga wannan tauhidin rububiyya ya shigo nan ko? Tunda an yi maganan alkhalqu, halitta, kuma an yi magana as-samawat, wanda as-samawat min khalqillah, an yi magana al-ard, wanda al-ardu min khalqillahi tabaraka wa ta'ala. Da haka tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Waye ne? Kaman ka tambaya waye wannan, sai Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Shine Allah ar-Rahman. Kaga nan yanzu kuma yanzu tauhidul asma'i was sifati ya shigo. Haka ne ko ba haka ba? Ar-Rahman shine Allah Ar-Rahman, mai kyauta a nan duniya ya hada da kafiri da musulmi, a lahira kuma ya keɓe kyautarsa da falalarsa ga musulmi zalla. Ina fata an fahimta. Yawwa, alal arshi stawa, ya daidaita a saman al'arshi. Wannan kuma kaga aqida ta shigo. Kaga daga cikin aqidar mu Allah yana ina? Yana sama. Ina so ku gane akwai bambanci tsakanin tauhidi da aqida, amma akwai inda suke haɗuwa, akwai kuma inda suke rabuwa. Aqaid, abubuwan kudircewa game da Allah, kamar ka ce Allah na da hannu, wannan aqida ne. Ina fata an fahimta. Me ya tabbatar da haka? Ayar Alqur'ani. Wa qalatul yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha'u. Kaga wannan ya tabbatar mana Allah yana da menene? Allah madaukakin sarki yana da hannu. Mausufun bil yadi, abin siffantawa ne da hannu, lakinna yadullah laysa kayadi khalqihi, sai dai hannun Allah ba kamar hannun halittunsa bane. Ina fata an fahimta. To wannan dai yana babin aqida, Allah na magana. Ina fata an fahimci magana. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. A can kuma yace wa kallama Allahu min Musa taklima. Kaga waɗannan ayoyi sun tabbatar da Allah yana me? Yana magana. To wannan babin aqida ne. Allah na murmushi.
Allah na dariya. Duk waɗannan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da su, idan ma ba su zo a ainihin wato a aya ba. Ina fata an fahimta. Karanta Riyadus Salihina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce Allah yayi dariyar wani bawa. Ya tafi dokar jeji, yana tafiya da kayan abincinsa da raƙumarsa da komai. Yana cikin tafiya sai ya ji ya gaji, sai nemi bishiya sai ya kwanta, ya ɗaure raƙumar, ya sauke jakarsa da kayan ruwansa da abincinsa da komai. Yana hutawa sai bacci ya ɗauke shi. Yana cikin bacci sai ya farka. Yana farkawa sai ya nemi raƙumarsa da me, da abincinsa da ruwan shansa da jakarsa, ya neme su sama da ƙaryarsa. Shikenan sai ya koma kawai ya kwanta, ya ce to mutuwa salamu alaikum. To dama ya gaji. Da ma'a a tafiye a raƙuma fa, ba fa a ƙasa ba, amma mutum ya gaji. To kaga a ƙafa ka ai bala'i ya samu ko? To kuma ka tashi kaga raƙuma ba ta nan, ka tashi kaga abincinka baya nan, ka tashi kaga ruwan shanka baya nan. Kaga sai ka ce to ba ma inda zan je daga nan, ta zo ta ɗauka kawai mu yi gaba. Sai koma kawai yayi larab, yayi sharkaf, yana jira ta zo. Gyangyaɗi sai sake ɗaukar shi. Ɗan firgigit da zai yi kawai sai ya ga raƙumar, ya farka ya ga raƙumar da abincin da komai sun dawo. Allah ya dawo masa da abinsa. Saboda tsabar farin ciki. Sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Annabi ya ce akhta'a min shiddatil farahi. Sai ya ce ya Allah, na yadda kai bawa na ne, ni ne ubangijinka. Abin da yake so ya ce ya Allah, na yadda ni bawanka ne, kai ne ubangijina. To tsabar farin ciki sai sabaqul lisani ta same shi, shine harshensa sai ya murɗe, sai ya faɗi saɓanin abin da yake so ya faɗa. Shine sai da Allah ya yi dariya a kansa. Allah yana dariya ko baya yi? To haka annabi ya ba mu labari har ilau. Allah yana dariyar wasu mutane guda biyu suna yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. A garin yaƙar kafirai ɗaya sai faskarawa wani adda sai ya mutu. Na fata an fahimci magana. Yaƙi suke, ba wai kashe junansu suka zo yi ba, suna yaƙar kafirai ne. Ɗaya ya juya zai sari kafiri, ashe akwai musulmi ɗan uwansa a kusa, sai faske shi. Bai ankara ba, ba haka ya so ba. Allah ya yi dariya wa waɗannan mutanen guda biyu saboda dukkansu ‘yan aljanna ne. Yanzu waɗannan hadisai sun tabbatar da Allah na dariya ko baya yi? To wannan ita ce aƙida. Waɗannan duka abubuwa ne a babin aƙida. To sai kuma babin tauhidi, shine ka yadda na farko akwai Allah. Allahn ka yadda akwai shi, kar ka yadda a ce maka ba Allah, ka yadda kuma ba Allah. Na biyu, ka yi imani da shi, shine an tu'mina billahi din. Sannan ka yi imani yana da wasu halitta masu suna mala'iku. Ka yi imani akwai wasu littattafai da ya sauke kafin Ƙur'ani. Na fata an fahimta. Ka yi imani yana da manzanni da ya turo kafin Annabi Muhammadu. Ka yi imani akwai wata rana da duk gaba ɗayanmu nan da na nan da na ko'ina a duniya za su tattaru a wannan ranar. Ita ce ranar menene? Ranar kiyama. Ka yi imani in ƙaddara ta alheri ta same ka ko ta sharri daga gurin waye? To wannan shi kuma a babin menene? Babin tauhidi ne. Jama'a kun fahimci bambanci tsakanin babin aƙida da babin tauhidi? To wannan haka ake so musulmi ya zama. Akwai babi ɓangaren aƙida wanda zaka ƙudurce wasu abubuwa da Allah ya siffanta kansa da su, annabi yayi mana bayani, Qur'ani yayi bayani. To haka kuma akwai babin tauhidi da abin da ake so ka yi ka kadaita Allah da shi, na cewa shi kaɗai ne ya abun nan. Yanzu waye ne yayi duniya gaba ɗaya? Tauhidan Allah ne. Waye ya halitta gaba ɗaya? Allah ne. Wake saukar da ruwan sama? Allah ne. Wake azurtawa? Allah ne. Wake kashewa? Allah. Wake rayawa? Allah. Wake talautawa? Allah. To duk wannan babin tauhidi ne. To sai ya zamanto akwai inda za su haɗu, Akwai kuma inda za su ainihin wato menene rabu. Don haka ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma, abin da ke cikin sammai da ƙasai nasa ne da abin da ke tsakaninsu. Yace wa ma tahta thara, da kuma abin da ke ƙarƙashin menene, ƙarƙashin ƙasa. Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah subhanahu wata'ala ba wanda ya cancanta abota masa sai shi. Sai ya ce me? Lahul asma'ul husna. A can gaba ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ma ka ɓoye magana ko ka bayyana ta, wa asirru qawlakum aw jahru bihi, ku bayyana maganganunku ko ma ku ɓoye, innahu alimun bi dhati sudur, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Duk wannan babi ne na tauhidi, dole sai ka kudurce da waɗannan abubuwa. To shine ya ce in ka je farkon suratu Daha, abin da ainihin wato zaka ainihin wato samu kenan. Ina fata an gane abin da ainihin wato zaka samu kenan. Sai ce wa akhir suratul hashiri, sai kuma ƙarshen suratul hashiri. Mene zuwa ƙarshen suratul hashiri? Law anzalna hadzal qur'ana ko tun daga law anzalna hadzal qur'an, ko ba ita ce hashirin ba? Ita ne hashiri, Sheikh Uthaymeen, ita ne ko? Tun daga law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, sayati wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna. Sayati huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Kaga nan ƙarshen suratul hashiri da me ya zo? Tauhidi, ta Allah. Alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanir rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahul asma'ul husna. Kaga tauhidul uluhiyya ya zo a cikin ayoyin nan, tauhidul rububiyya ya zo, sannan tauhidul asma'i wa sifatihi ma ya zo. Ina fata an fahimta. To yanzu kaga maganar malam da ya kulla babi cewa alqur'anu kulluhu muqarrirun li hadha at-tauhid, gaba ɗaya qur'ani ya zo ne ya tabbatar da tauhidul uluhiyya da rububiyya da al-asma' wa sifat. Magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Eh, ta tabbata. Ga ayoyin nan suna nuna mana haka. Ina fata ana fahimtar magana. To wannan ƙarfin hujjar wallahi babu inda zaka same ta sai ka tafi gidan Ahlus sunnati wal jamaa, su faɗi magana kuma su kafa ma hujjar da wallahi baka isa ka ture ta ba, wallahi sai ka tafi cikin malaman sunna. Amma in kana neman yan hayaniya da bankaura, to ka samu waɗancan, ka samu waɗancan. Yanzu ɗazu ne na ga wani yana ta zunduma wani malami a yana Allah ya tsine maka albarka, Allah ya kata-kata da rayuwarka. Kun san me yasa yake tsine masa? Wallahi wani bidiyo ne ya gani sai ya dora, saboda abin ya bakanta masa rai yasa ya dinga zunduma ashar yana tsinuwa. Cewa suka yi annabi iri ne, shi annabi wai iri ne shi. Dan haka sai dinga lissafowa annabi shine masara. Kun ga bidiyon ko? Annabi shine shinkafa, annabi shine dawa, annabi shine acca, annabi shine wake, annabi shi wallahi tallahi Malam Yusuf, Malam Usman. Wannan bawan Allah da ya ga wannan bidiyo sai ya kafe malamin sanda ya yi masa alatsi tsitsi alatsi na albarka tukunna. Sannan ya sake bidiyon ya ce ku ji dalilin da ya sa nake tsine mishi. Haba jama'a, ya za mu zo muna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam isgilanci? Wai ka ce annabi shine iri, iri fa, iri fa. Annabi shine dawa, annabi shine masara, annabi shine wake, annabi haka ya dinga lissafuwa wallahi. Ga bidiyon nan ina ga in ban manta ba na yi saving ɗinsa kan waya na. Dan da na ga ya fara zunduma a dama an kaji irin wannan to tsaya. Sai na ce to me ya faru kuma yau kuma wacce duniya aka tashi? A wanne damuna muke wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi? Ya nace bari in ji me yasa wannan yake ta zunduma ashar. Wallahi yana gamawa da yadda nake je yana tsiruwar gaba ɗaya hankali na ta nace wannan me ya faru yake irin waɗannan zage-zage. To amma da na ji wanda ke zagi sai na ce a ni ina ganin ma ka sassauta.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Duk wanda zai taba annabi ba tsinanne bane jama'a? Akwai la'ananne kamar shi? Wallahi babu. Ka ce wa annabi gero, dawa, masara, shinkafa, annabin? A wai misali ma, wancan kan duk an gama da su ai. Yanzu wasu sabbin tsinannun ne kuma suka fara fitowa. Su masu hankaka ma duk sun wuce ai.
Suna ce ya yi zagi, gashi a cikin su kuma wani ya zo ya yi zagi, suna kare shi.
Suna kare shi kuma. To.
Ya ce gashi gaskiya ta fito, Allah zai saka wa shi.
To. To wallahi jama'a, wannan duk yana daga cikin abin da rahin tauhidin nan duk shi ya kai mu ga wannan matakin. Mutanenmu sun lalace, sun ɗauki wannan addinin malam wargi da wasa. Wargi. Lahawan wa la'iban, kamar yadda Allah ya faɗa. Yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce ba mu turo ka wannan addinin saboda wargi da wasa ba. Ma khalaqata hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Allah baka halicci waɗannan abubuwa a banza ba, ba a banza Allah ya turo mu duniya ba jama'a. Ba a banza Allah ya turo Annabi Muhammadu ba. Akwai manufar Allah game da turo manzon Allah, game da tauhidi, game da aqida. Amma haka suna nan suna ta iskanci da hegantaka. Allah ya sauwaƙe. Dan haka abin da ya zo a ƙarshen suratul Hashri, haka kuma abin da ya zo a farkon suratu Tanzil as-Sajada, suratu Sajada, in ka je su ma ayoyin farko zaka tabbatar da tauhidul uluhiyya da rububiyya da al-asma wa sifat. Haka wa awwalu suratu Ali Imran, in ka je farkon suratu Ali Imrana ko yawa alif lam mim, sai ce me? Allahu la ilaha illa huwal hayyu alqayyum. Da Allah tauhidi ya kare anan ko bai kare ba? Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa shine alhayyu, rayayyen da bai mutuwa, alqayyum, tsayayyen sarkin da bai koge zau. Na fata an fahimta. Tsayayye ne, alqayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wal injil, sai ce me? Min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru bi ayatina lahum adhabun shadid wallahu azizun zuntiqam. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama huwa alladhi yusawwirukum fil arhami. Kaji duk tauhidin rububiyya da uluhiyya da al-asma da al-sifat duk ya shigo a cikin wannan ayoyi. Na fata ana ganewa. Wa suratul Ikhlas, da kuma farkon suratul Ikhlas, abinda zaka samu kenan. Da ba kai ita kan ma al-ikhlas gaba ɗayanta baka ji ma sunanta ba, suratul Ikhlasi, surar yi dan Allah, surar ta Allah da bauta, surar ta Allah da ibada, surar ta Allah da duk wani aiki. Qul, ka ce musu, huwallahu, shine Allah, al-ahadu. Malamai suka ce me yasa ba a ce al-wahidu ba? Maimakon a ce qul huwallahu wahid, sai aka ce qul huwallahu ahad. Sai suka ce al-ahad kalma ce da ba ta ɗaukar na biyunta, amma daga kaji an ce wahid to zaka ji an ce thani, haka ne? Salif, rabi, khamis, sadis, sabi, thamin, tasi, ashir, har zuwa 10, har ma sama da haka. Amma aka ce al'ahadu shine Bahaushe da ya tashi fassara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wallahi malam, yare fa yana taimakawa wajen fahimtar Qur'ani da sunnar Annabi Muhammadu. Ka iya yaranka da kyau. In kai Bahaushe ne, ka je ka koyi Hausa tantagariya. In kai Bafulatani ne, ka koyi Fulatanci. Kar a ce maka meye sunan cokali da Fulatanci, ka ce cokalijo. A wannan kwabawa kai, gwamutsawa kai, Malam Usman, ba kai Fulatanci ba. Cokalijo kuma Malam Shehu, ka gani? Ka faɗi asalin sunansa da Fulatanci. Duk yaran da kake da shi, ka je ka iya shi, ka goge a cikinsa. To Bahaushe da ya tashi fassara al'ahad sai ya ce ɗaya ɗayan da bai da kishiya, ma'ana shi kaɗai ne dal. A wata fassara ta Bahaushe, in ya ce al'ahad sai ya ce tilo.
Tallin tal, ƙwallin ƙwal. Kaga kenan babu na biyu. To shi yasa da Allah ya tahi bai ce qul huwallahu wahid ba, sai ya ce qul huwallahu maza ahad, domin al ahad ba ta ɗaukar wani abu da zai biyo bayanta. Amma in ka ce wahid, to zaka ce isna, zaka ce salasa, rabi, har zuwa ƙarshe. Jama'a, kuna fahimtar magana? Saboda haka Suratul Ikhlas tana daga cikin surori manya da take nuna kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala. Kuma na sha karanta muku cewa wani sahabin Annabi da ya ji irin ma'anar da take ɗauke da shi, sai ya riƙe ta da nafila da farilla. In ya tashi kawai qul huwallahu ahad, da sallan nafila da farilla, har yayi jagorancin sahabbai, ya karanta musu, ya dinga karanta musu, ya dinga karanta musu. Ƙarshe aka kawo ƙararsa. Ka san mutane sun fi so a yi yawo a cikin Alƙur'ani, a taɓa can, a taɓa can, a taɓa can. Ba su san kuma a cikin Ƙur'anin nan akwai gurin da in ka riƙe masa wuta ko ka rungume shi, ba za a ce ka riƙe masa wuta ba, ko ka rungume shi, ka riƙe shi gam, wallahi ba za ka tsinci kanka ba sai tsakiyar Jannatul Firdaus. Ina fata an fahimta. To shi da ya gane kulhuwa tana da fa'ida na tauhidi, sai ya rungume ta. Komai ya tashi, komai da suka kawo ƙarar sai annabi ya ce a'a, ku tambaye shi me dalilin da ya sa. Shi kuma ya tashi komai karatu sai ya ce kulhuwa komai. Sai ya ce ya manzan Allah, naga kulhuwan nan tana karantar da tsantsar tauhidi ga Allah, ni kuma sai na ji santa ya kama ni saboda ina son Allah ƙwaya ɗaya tilo. Annabi sai ya shiru na wani lokaci can, sai ya ce to mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya ce a gaya maka hima yana son ka. Kaga ya samu aljanna fa, straight, direct, not indirect. Ina fata an fahimta. To qul huwa kenan jama'a. Babu surar da manzon Allah ya ce ta'dilu sulusul Qur'an in ba qul huwallahu ba. Tana ɗauke ma'ana da ladanta da alherinta, in ka karanta ta kamar ka karanta 1/3 na menene? Na Alƙur'ani. 1/3 na Alƙur'ani shine izu 20 ko? Kaga kenan inda zaka karanta ta sau uku daidai kake da wanda ya sauke minal jinnati wan nas, tun daga Fatiha har zuwa minal jinnati wan nas. Kuma ga ta ba yawa, sai lada yi, kuma ba wahala, kowa ya iya. A to in baka iya qul huwallahu ba, ai sai mu mai da kai mai baro. Ya an tana mai baro na Kaduna aiko wanda aka loda shi a baro ɗin nan, kun manta shi ne? To sai mu nuna abun nan, ka san shi ne yazo karanta qul huwa, in ka ji yadda ya karanta ta, baban Noyar, wallahi zaka ɗauka cewa a Zabura ya ɗauko ta. Wallahi tallahi bai iya ba kwata kwata. To kaga in malai yace kai, kaga in baka iya ba, sai mu mai da kai, kai ma sai mu loda ka a baro kawai, ka zama irin sa. To saboda haka qul huwa ba karamar sura bace, mu daina raina ta, kuma mu daina raina liman dan mun ji ya karanta qul huwa. Mutane suna da wani irin ɗabi'a, wai su a shiga tsakiyar Qur'ani. To nan farkon ma baka gama fahimta ba, dan Allah me yasa za a tusa ka tan tsakiya? Ka gane na farkon mana. Wallahi waɗannan ƙananan surorin da kuke gani ko, wallahi duk alheri ya ƙare a cikin Alƙur'ani a cikin waɗannan ƙananan surorin. Alheri yana nan a cikin su. Su ma sauran duk akwai alkhairi, amma tabbas waɗannan ƙananan surorin suna da alheri. Yasa magabatan mu da idan yaro ya zo zai fara haddan Alƙur'ani, ba za a ɗauko masa daga Bakara ba. Yanzu ne duk abubuwan suka canja. Kaga daga abin nan, wannan alam tara kaifa ɗin nan, wallahi daga nan za a fara maka. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin. Sai ka yo ƙasa ka zo ka sauke minal jinnati wannan. To daga nan sai a ɗan ƙara haurawa sama. To ƙananan surori ne, daga wannan ka ga wannan, daga wannan nan da nan sai ka ga ƙwaƙwalwarka ta fara buɗewa game da Ƙur'ani, ka fara fahimtarsa. Jama'a, kuna fahimta? Sannan bayan ka fara fahimta, ka tattaro alkhairai da yawa, su kulhuwa, su falaki, su nasi. Kuma daga cikin fa'idar karanta waɗannan surorin jama'a, su kulhuwa, falaki, nasi, bayan tauhidi da suke karantarwa, wallahi ba ƙaramin magani suke daga masifu ba. Yanzu idan yara ana yawan saka suna karanta waɗannan surorin, hatta matsaloli na jinnu, matsaloli na rigimar abunan yaro, kaga yaro malam kiriniya kamar ɗan gidan ifritun minal jinni, ko ba a samu?
Ka riƙe hinan kafin ka ankara yayi tsalle ya sake wafto wancan. Kai da kanka zaka ce wa uwarsa, anya ni yaron nan ba matsa matsai a tattare da yaron nan kuwa, tsabar kiriniya mana. To duk ɗora yara akan karanta waɗannan surorin da kuma fahimtar da su, wallahi yana taimakawa wajen magance waɗannan matsalolin. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Yana taimakawa. To amma mun raina su, muna ganin ai ba abun nan ba ne. An jima malami yana magana kansa ya ce, a kai da Allah wannan ka ai an sani. Ai ina ka sani? Ba abin da ka sani, na rantsi da Allah. In za a ce ka zo ka ba da darussa guda 5 akan kulhuwa, wallahi ba za ka iya bayarwa ba. Amma in aka samu malami, akwai malamin da ya yi tafsirin Suratul Ikhlas ɗin nan mujalladi guda, wallahi iya tafsirin Suratul Ikhlas mujalladi guda, ma'ana volume guda. Ka kana cewa duk wannan ai mun iya, a ina ka iya? Ka ji shi ba. Allah ya shirye da mu. To shine yake cewa wa awwalu Suratul Ikhlas, da kuma farkon Suratul Ikhlas, ko wa Suratul Ikhlas gaba ɗaya ko sai me na a bikamiliha gaba ɗayanta, wa ghairi zalika da shauransu. Sai malam ya ce annau'u Thani, nau'i na biyu na tauhidi shine mithlu ma tadammanat suratu Qul ya ayyuhal kafiruna. Shine dama ya magana akan tauhidi guda biyu, tauhidun fil ma'rifati wal ithbat, tauhidin sanin Allah da tabbatar da ibada ga Allah da tauhidi ga Allah. Sai kuma tauhidun fit talabi wal qasdi, tauhidin nema da nufin Allah da wasu kalolin bukatu. Na fata an fahimta. Sai ce kamar ka ce qul ya ayyuhal kafiruna, wa qawluhu, da kuma faɗin sa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Yanzu kaga kana neman su kafirai su zo su yadda da Allah ne kuma su zo su kaɗe ta Allah. Ina fata an fahimta. Kai ka fahimta, sai yanzu kana ƙoƙarin fahimtar da wani. Kul, ka ce musu, ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi, ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta daidaita tsakaninmu da ku. Wace kalma ce? Allah na abu da illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Karmewa Allah shirka da komai, kuma kar mu bauta wa wani tare da shi. Ina fata an fahimta. Mu bauta masa shi kadai, kuma kar mu masa shirka da kowa. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada wasu mu su riki wasu ɓangare alloli koma bayan Allah. Domin ya kai a matakin tsabar yadda kafirci ya kai makura a da, kawai mutum sai ya ganka in ka burge ya ce kai ne ubangiji na, kawai sai ya dinga bauta maka. Na rantse da Allah mana, kawai in ka burge sai ya ce kai ne mahalicci na. Ah, to ai wannan da sauƙi. Basu ba sanu suke gani suna ganin sun burge su ba su mai da su allolinsu shanu. Wani ya bauta wa bera, wanda mu idan mun gan shi da sanda za mu bi shi da gudu, sai mun kure masa gudu, mun make shi, tunda annabi ya ba da stamp cewa a kashe su. Annabi ya ce arba'un, wasu dabbobi guda huɗu, yuqtanna fil hilli wal haram, ana kashe su a halin zaman gida har a harami, in ka gansu kar ka ba su, in ji annabi Muhammadu. Daga ciki akwai alhida'atu, tsaka, akwai alfa'aru, bera. Annabi ya ce ko a lokacin aikin hajji kaga bera a tantinku, maza bihi da gudu. Kun ga dai a lokacin ne an hana menene kasa ko farauta ko kaza. Haka tsaka in ka ganta ko a tantinku amina, annabi ya ce kar ka barta. Yuqtalna fil hilli wal haram. Jama'a, kuna fahimtar magana? Amma saboda tsabar lalacewa, sai mutum ya ɗauko tsaka ko bera sai ya ce ita ce ubangijinta, ubangijinsa, subhanahu wa ta'ala. Tsarki ya tabbata wai gare ta da ɗaukaka. A gidan wa? Tsakar? A lalle baka da hankali wallahi. Tsakar ce subhanahu wa ta'ala? Kai, Allah, Allah ka shiryar da zukatanmu. To wannan shine. Dan haka Allah na abu da illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kar wasu su riki wani ɓangaren mu mu zamanto mu ne Allahn su, kar mu ma mu riƙe ku a matsayin alloli. A'a, kowa ya bauta wa Allah shi wahdahu la sharika lahu. Wa awwalu suratu tanzilul kitabi wa akhiriha, haka farkon suratu tanzilul kitabi wa akhiriha da kuma ƙarshenta, duka ita ma tana ɗauke da tauhidi a farko. In ka je haka mukan ba da misalai da wasu wasu himu tsallake. Wa awwalu suratu Yunus, in ka je farkon suratu Yunus haka zaka ga tauhidi zalla. Wa wastaha, da tsakiyar suratu Yunus, wa akhiraha, haka kuma ƙarshen suratu Yunus. Jama'a, duka gaba ɗaya farkon suratu Yunus da tsakiyarta da ƙarshenta gaba ɗayanta tauhidi take karantarwa. Amma wai kawai mutum ya zo ya ce wai ai babu tauhidul asma'i was sifati da tauhidul uluhiyya wai a cikin Alqur'ani. Wai wannan kashe-kashen, akwai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i, tauhidul sifati, wai wannan wai wasu ne suka kirkiro, babu hi a cikin Alqur'ani. Anta jahilun murakkabun, na rantsi da Allah. In ka faɗa haka ya nuna jahilcinka, baka ma san menene Qur'ani ba, baka san menene sunnar Manzon Allah ba. Ga tauhidin nan karara, wata ayar kaga tana magana akan Allah shine ya halicci sammai da ƙasai, ko ba haka ba ne? To menene tauhidin rububiyya din? Wata ayar ta ce Allah ne ke azurtawa, Allah ne ke kashewa, Allah ne ke rayawa, da ba haka ne ko ba haka ba? Wata ayar ta ce Allah ne mai talautawa, wata ayar ta ce Allah ne yake sa kuka, yake sa dariya. Eh, Allah yake talautawa, yake azurtawa. Duk wannan ba tauhidi? Wata ayar ta ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah ba wanda ya cancanta abautawa sai shi. Wannan ba tauhidi ba ne na tauhidul uluhiyya? To amma kawai sai mutum ya zo ya shagwace ya kai mar karo, sai ya ce duk wannan maganganun da suke na cewa akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i was sifati, duk maganan banza ne, babu inda aka samu wannan. Oh, to in babu waɗannan a cikin Alqur'ani, me ya saura a Qur'anin, jama'a? Duk wanda ya ce maka babu tauhidi a Qur'ani, musamman waɗannan kashe-kashen tauhidin, to me ya bar ma a Qur'anin? Ba abin da ya bar maka wallahi. Domin duk abin da yake cikin Qur'ani, inda za ka yi aiki da shi, sai baka yi aiki da waɗannan guda ukun ba, wallahi in ka mutu wuta za ka tafi, kuma in ka tafi ba za ka fito ba. Ka gama sallar, ka gama azumin, ka gama aikin hajji, duk ka gama zakkar, wallahi ka je gaban Allah babu tauhidul uluhiyya, babu tauhidul rububiyya, babu tauhidul asma'i, wallahi in Allah ya danna ka a wuta ba za ka fita ba har abada. Su ne asalin primary assignment ɗin da Allah ya turo Annabi Muhammadu. Na fata an fahimci magana. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. Shi yasa da Allah madaukakin sarki ya tashi ƙarshe ƙarshen suratul Hajj, sai magana game da annabawan ne, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati, sai ya ce wa yad'una na ragaban wa rahaban, sai ya ce wa kanu lana khashi'ina. Innahum, lalle su annabawan nan, yusari'una fil khairati, suna gaggawa zuwa ga alkhairai. Malamai suka yi tafassara me alkhairai, suka ce farkon alheri shine tauhidi. To annaba ba sa wata da tauhidi, jama'a. Sannan abu na biyu, wa yad'una na ragaban, suna kiran sunanmu, yad'una na, suna kiran sunanmu ragaban, saboda kwaɗayin me? Rahamar mu, inji Allah. Wa rahaban, da tsoron ibadar mu, abin azabar mu, sorry, da tsoron azabar mu. Sai ce wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kasance suna taka tsantsan da lamarin mu, suna jin tsoron mu. Wannan duk babi ne na tauhidi da aqida. Dole ne musulmi ya riƙe wannan, ya kudurce in yana so ya gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. To shine ya ce a da farkon suratu Yunus da tsakiyarta da ƙarshenta. Wa awwalu suratul A'raf, ka tafi farkon suratul A'raf ka ji me Allah ya faɗa game da ayoyin farko, gaba ɗaya tauhidi suke karantarwa. Wa akhiraha, haka ƙarshen suratul A'raf in ka je zaka ga menene tauhidi a ciki. Wa jumlatu suratul An'am, malam ya ce gaba ɗaya suratul An'am gaba ɗayanta ita tauhidi ma take karantarwa, tun daga ayar farko har ayar ƙarshe. Duk waɗannan mutane kawai wani ya zo ya ce wai maka ba tauhidul uluhiyya da rububiyya a cikin Alqur'ani, mu ne kawai muka kirkiro abun mu, muka karkasa su, muka yi waye, muka yi waye. Jama'a, kuna fahimta? Sai malam ya ce wa galibi suwarul Qur'an, kai mafi yawancin surorin Alqur'ani kaf, Tauhidi suke karantarwa. Kai, bal kullu suratin fil qur'ani fa hiya mutadamminatun li naw'iyyi tauhid. Yace wallahi tallahi kowace sura a cikin Alqur'ani sai ka same ta ta ƙunshi wani nau'i daga cikin nau'ukan tauhidin nan guda uku. Ko dai ka samu ta yi magana akan tauhidul uluhiyya, ko ka samu ta yi magana akan tauhidul rububiyya, ko ka samu ta yi magana akan tauhidul asma'i was sifat, ko kuma ka samu ta haɗe gaba ɗaya guda ukun gaba ɗaya, kamar yadda ya faɗa suratul an'ami gaba ɗaya tauhidin nan take karantarwa. Jama'a, kuna gane karatun? Naga kun yi zugum ne, tsabar yana shiga ne ko ba a ganewa? Eh, ma a garan tambaya ai kan ne tafazuqu falan nazidakum illa khaira, amma kuma ni kaɗai nake ta tafiya. Tsabar ganewa ne yasa na ga an yi shiru. To masha Allah, to Allah ya ƙara ganar da mu. To waɗannan duka surorin kaf ɗinsu, wallahi malam ya ce dukansu tauhidi suke koyarwa. Sai ya ce bal kullu suratin fil qur'ani, gaba ɗaya kowace sura a cikin alqur'ani, fa hiya mutadamminatun li naw'iyyi tauhid, ta ƙunshi wani nau'i na tauhidi, sai dai in baka karanta ba ko in baka sani ba. Ai mun ba ku formular ai a waɗancan ayoyi da ya kawo, ai ya buɗe babi ya ce ayoyin da suke magana akan tauhidi na uluhiyya da rububiyya, muka yi ta kawo su muna fitar da wannan nau'ukan tauhidan ko. To kaga kamar formula ne ya ba mu, sai kai ta yawo a Qur'ani, duk inda kaga ire-iren waɗannan ayoyin to su ne yake magana akan su. Mun karanta babin har mun gama. Sannan ya kawo babi na hadisai da suke kunshe da tauhidi, muka dinga karanto su muna fitar da nau'ukan tauhidan a ciki. Haka ne ko ba haka ba? To kaga yanzu ya ba mu formula ne, sai mu je mu ɗauki sauran hadisan da bai kawo ba, sai mu ta fitar da nau'ukan tauhidi a ciki. Ina fata an gane magana. To wannan shine da haka ya ce a ta ƙunshi wannan. Bal kai ba ma haka ba, taqulu qawlan kulliyan, naqulu qawlan kulliyan, za mu yi magana yar karkab gaba ɗaya, yar gaba ɗaya. Inna kulla ayatin fil qur'ani, duk wata aya a cikin alqur'ani, fa hiya mutadamminatun li tauhidi, to ta ƙunshi wani tauhidi, shahidatun bihi, tana mai shaida akai, da'iyatun ilaihi, tana kira zuwa ga wannan tauhidin. Wa innal qur'ana, kuma lalle alqur'ani, imma khabarun anillahi, ko dai ya baka labarin Allah, labari daga Allah, wa asma'ihi, ko ya faɗi sunayen Allah, wa sifatihi, ko ya faɗi siffofin Allah, wa af'alihi, ko kuma ya faɗi ayyukan Allah. Ko sai ya ce fa huwa tauhidul alamiyyu al khabariyyu, to shine tauhidi na wato al'alami na ilimi da fahimta, al-khabari wanda yake na ba da labari. Wa imma da'awatun ila ibadatihi, ko kuma wannan ayar ta kira zuwa ga bautawa Allah. Ina fata an fahimta. Wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya. Wa khala'in kulli ma yu'badu min dunihi, ta kuma tsaraita, ta kuma zare duk abin da ake bautawa koma bayan Allah. Fa huwa tauhidul iradiyu at-talabi, to wannan kuma shine tauhidul iradi at-talabi wanda yake na nema. Wa imma amrun wa nahyun, ko kuma ya zama ayan nan ta umarci ayi wani abu ne ko ta hana. Wa ilzamun bi ta'atihi, ko ta lizumta wa mutane su wa Allah da'a, fi nahyihi wa amrihi, cikin abin da Allah yayi hani ko kuma yayi umarni. Sai ya ce fa huwa tauhidu, fa huwa huququt tauhidi, fa hiya huququt tauhid. To wannan ita ce haƙoƙin tauhidi da kuma abin da ake buƙata. Ina fata an fahimta. Wa mukammilatuhu, kuma ita ne ta kammalo shi gaba ɗaya. Kun gane maganar da kyau ko? Maganar tana jere ne, tana da yawa, a dunkule malam yayi ta, amma an nuna mun lokaci, dan haka za mu dakata a nan. Idan muka zo sati mai zuwa, daga farkon wancan shafin, inna kulla ayatin fil qur'ani fa hiya mutadamminatun li tauhidi. Shine wani mawaƙi yake cewa ala innana kulluna ba'idu wa ayyu bani adamin khalidu. Yace fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu aljahidu. Yace walillahi fi kulli taskinatin wa fi kulli taharikatin shahidu. Sai ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Haka mawaki ya faɗa. Yace ala, ku saurara, innana kulluna ba'i, dukkaninmu gaba ɗaya wata ran za a neme mu a rasa, za mu nisanta daga wannan duniyar mu tafi lahira. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Yace wa ayyu bani adamin khalidu, dan Allah wani dan adam ne zai dawama a duniyar nan? Akwai shi? Babu.
Sai to in haka ne fa ya ajaban, abun mamaki, kaifa yi usal ilahu, in mun yadda da haka ko to dan me yasa muke sabawa Allah? Am kaifa yajhaduhul jahidu, ko kuma dan me yasa mai jayayya yake jayayya da Allah? Yace walillahi fi kulli taharikatin, duk wani motsi da ka sani Allah ya san da shi ko bai san da shi ba. Wa fi kulli taskinatin shahidu, duk inda kaga an nutsu to akwai wanda ya halatta wannan gurin. Haka ne ko ba haka ba? Ma'ana mala'iku kenan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa fi kulli taskinatin shahidu. Yace wa fi kulli shay'in lahu ayatun, a cikin komai da ka sani akwai wata aya ta dullu ala annahu wahidu, tana nuna mana Allah ƙwaya ɗaya ne bai da na biyu. Ba abin da bai nuna mana kaɗaitakar Allah, sai dai idan ba mu ilqa'in nazar zuwa ga wannan abun ba. Yasa da ya zo ya ce tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sai ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir Rahman min tafawut. Yace farji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Ka sake daga kai ka kalli sama, ba za ka taba ganin tawaya ko wata naƙasa game da halittar Allah ba. Me yasa? Saboda halittar Allah ne, sibgatallah wa man ahsanu minallahi sibga wa nahnu lahu abiduna. Duk abin da Allah ne ya yi shi to ba za ka samu wata matsala tattare da wannan abin ba. Amma ɗan adam idan ya yi abu ko yaya wannan abin yayi kyau, shi ɗan adam ɗan uwansa ma zai fara gano masa matsalar da ke cikin abu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma Allah idan yayi to ya gama. Ai na sha baku misali, wannan garin ƙasa, wannan garin ƙasa gashi nan a waje, ka je ka dumbule shi a tafin hannu, ka kalle shi ka ƙare bar kallo. A duk duniya ina za ka samu wata ƙasar da ba Allah ne ya yi ta ba, wasu mutane ne suka yi ta kuma irin wannan? Sannan ka gama kallanta, ka gama nazari da wannan sinadari aka yi ta, wannan irin kalar sinadari. Don Allah ɗebi ruwa a kofi ka ƙare mar kallo, wani abu ne ga hinan liquid abu, ko ba haka ba ne? Amma babu wata lab a duniya da ta isa ta shiga wannan lab ɗin ta ƙirƙiri irinsa wanda ba na Allah ba, wallahi babu. Har a koma ga Allah ba za kuma a samu ba. To don Allah wannan bai isa ya ganar da mutum girman Allah ba da kaɗaituwarsa? Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu, ya ɗora mu kan daidai. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah tara mu cikin ladan. Wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, subhanahu wata'ala ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sa aljanna ta zama komar mu. Na
Malam, dabbobin nan guda uku ka ba mu saka da bera wanda ka ce za a iya.
Oho, a'a, ai misali kawai muka kawo ai.
Akwai sauran ɗaya maciji ne ko kuda?
An kawo guda biyu ko? Eh. Bera.
Ka da bera ka kawo, ɗayan baka kawo shi.
Akwai maciji, akwai kuma al'aqarab, kunama. Eh. A wa ya faɗa maka? Karama Allah, babu sauro wallahi. Cikin hadisin nan bai zo da sauro. A'a, ana magana ne akan dabbobin da Allah ya annabi ya ba da hukuncin kashe su a halin zaman gida da kuma halin ina hirami. So shine muka kawo, mun kawo su ne a babin irin yadda lalacewar su ta kai amma yarda a kashe su har a haram, amma tare da haka kuma wasu suna bauta musu. Kun gane magana? Yawwa, shine dalilin da yasa muka kawo hadisi. Eh, Allah ya shirye da mu. Jama'a, muna addu'a subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Mu ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a jama'a. Ƙasa tana buƙatar addu'a. Kun ga dai America ta fara kawo hare-hare. To mu ba mu ce kar a kawo hare-hare ba in dai 'yan ta'adda za a yaƙa. Eh, a yaƙe su, wannan shine daidai. Amma abin da muke gudu shine munafurci da makircin America ma. Yawwa. Saboda munafuka ce, makira ce. Za a fake da guzuma ne kuma a harbi karsana. Shine asalin fassara Hausa. Kaga su 'yan ta'adda su ne guzuma, mu kuma al'ummar gari mu ne karsanar. To sai a fake cewa guzuma za a harba, amma sai a dawo ana harbin ina? Karsana. To wannan shine matsalar. To ka gani? Kaga idan an san inda suke, kaga dare sai aje. Domin idan ba a yi haka ba, to meye bambancin sojojin America da na Najeriya? In dai ba su tafi suka same su har inda suke yadda ya kamata ba, to kaga babu amfanin zuwan su.
Tunda dama su ma sojojin mu iya ƙoƙarin da suke kenan, wata ran su dace, wata ran kuma su jefa mana bam ɗin ma gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne? Yawwa. To in dai ba za a yi abin ba bisa wannan tsarin, to ya gara ma a bar mu da mu namu sojojin, ya ishe mu. Yawwa. Saboda wallahi ina gaya muku, Allah ya kiyaye wannan abun. Farko dai dama na faɗa, na ce zai wahala wannan mutumin ya dakata daga kawo harin. Na faɗa a huɗu ba ta ko ban faɗa ba? Na faɗa. Wasu sun ɗauka abin wasa ne, sun ɗauka cewa ba zai yiwu ba. Wallahi wasu har yanzu nan wasu suna ɗaukar wannan abin wasa, kuma wallahi tallahi ba wasa ba ne. Abin da aka jima ne ana so a cimma ƙasar nan, Allah bai ba da nasara ba, to yanzu ake so a yi amfani da wannan damar. Kuna ga kwanan nan ya fito ya ce ya ware dala miliyan 200 zai bi cibiyoyin lafiya na Kiristoci, zai tallafa musu. Dala miliyan 200 ya ce iya Kiristoci kawai zai taimakawa. Kuma dai har yanzu wai hankalinka bai baka cewa akwai matsala ba? Har yanzu kana ganin cewa wannan abun maslaha ce a ciki, kaza kaza, har yanzu saboda baka da hankali. Allah ya kiyaye. Saboda haka addu'ar da muke shine duk wanda yake kulle kullawa wannan ƙasar, Allah ya mayar masa da kullinsa a kansa. Duk wanda ya shiryo wani abu da nufin cutar da mu, da cutar da al'ummar mu, da cutar da mutanen mu, muna roƙon Allah da siffofinsa maɗaukaka da sunayensa masu tsarki, Allah ya mai da kanidinsa a kansa. Yawwa. Duk yanda take ji America take ji tafi ƙarfin kowa a duniya, na rantse da Allah, Allah kuma ya fi ƙarfinta wallahi. Kuma idan Allah bai bata nasara ba, wallahi za ta gama abin da za ta yi ba ta yi nasara ba. Ai ta je Afghanistan ba ta yi nasara ba, haka ta fita. Ta dai kashe wanda za ta kashe, ta ruguza abin da za ta ruguza, amma daga ƙarshe ta bar musu ƙasar, dole sun ci gaba da rayuwarsu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mu koma gurin Allah mu roƙe shi. Amma akwai munafurce munafurce cikin wannan abun, Allah dai kaɗai ya san adadin su. Allah ya sauwaƙe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.